Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga masana'antar Kannywood. A wannan karon Kannywood ta dawo da zafinta a kan sababbin dokokin da za ta kafa a kan abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Wanda za ku ji wata magana daga bakin Adam A. Zango, wanda ya kamata mai sauraro ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu akan waɗannan maganganu da Adam A. Zango ya fito yi akan dokokin da za a kafa, inda ya bayyana cewa kowa sai ya bi wannan doka. Babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu akan irin abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood. Wanda a yanzu haka an ƙirƙiri wata ƙungiya a masana'antar ta Kannywood, wanda za ku ji daga bakin Adam A. Zango. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga masana'antar Kannywood akan abin da yake faruwa a halin yanzu. Domin mutane da yawa a yanzu haka suna ta maganganu akan irin abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood, wanda ana ji ana gani. Wanda mutane da yawa suna ganin cewa dokoki ne ba a bi a masana'antar Kannywood, hakan ne yasa ake samun matsala akan wasu abubuwa da dama. To a halin yanzu wata magana da Adam A. Zango ya fito ya akan doka ta ɗaure wa mutane hankali kai, wanda yana da kyau ka tsaya ka kalli wannan bidiyo domin ka ji abubuwan da Adam A. Zango yake bayyana cewa duk wanda ya karya doka to sai an ɗauki mataki a kansa. Kamar yadda a yanzu haka ga bidiyon na Adam A. Zango, ku saurara ku ji abin da ya bayyana. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken bidiyon ka kalla.
Doka ce an rubuta an kai wa gwamnati, gwamnati ta sa hannu, to ya zama dole, ko kana so ko baka so, dole ka bi doka ce. Ba maganan lallaba mutane su bi dokan, a tara a kira su a ce an sa, ko ba a kira mutane ba aka ce ga doka. Na farko dai, yawanci kowane irin doka a Najeriya, idan aka ce wannan shine dokan na farko, to wannan na farkon za a iya masa afuwa saboda shine doka ta farko da ya karya, kuma ba a san da ita ba, sauran mutane kuma sai su sani, sai kowa ya gyara.
Wani shawara za ka ba ita kwamitin don ganin an samu nasarar wannan aiki da aka
Eh to, shawarar da zan ba kwamiti shine ba maganan naka a wannan tawa ce, wannan nawa ne, wannan kaza, ba za a yi masa. Yana akwai wasu mutane waɗanda za a ce masu shafafu da mai ake cewa, kamar ire-iren mu kenan, wanda za a ce mun yi laifi ba za a sassauta mana, ba daidai ba ne. Ya kamata kawai doka akan kowa take aiki, da ƙarami da babba, wanda ya mallaki hankalin kansa to ta hau kansa. Ba maganan 'yan kwamiti su riƙa nuna cewa fifiko, a wannan babba ne, wannan ƙarami ne. Doka tana kan kowa, kuma kowa ya karya ta.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu daga masana'antar Kannywood. Wanda mutane da yawa sun bayyana cewa tabbas a yanzu haka idan har an kafa doka a masana'antar ta Kannywood, a yi ƙoƙari a ga cewa kowa ya bi wannan doka domin gujewa ɓacin zage-zage da ake fitowa a yi wa jarumai a masana'antar Kannywood. Wanda babu shakka mutane da yawa a halin yanzu su ma suna bayyana cewa ya kamata a ce a ringa ɗaukan mataki akan waɗanda ba sa bin dokoki a masana'antar ta Kannywood, su ringa shigar banza ko kuma wasu abubuwan waɗanda ba su kamata ba. Wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a matsayinka na wanda kake bibiyar masana'antar ta Kannywood, ka san cewa akwai irin abubuwan da ake yi a masana'antar waɗanda ba su dace ba, waɗanda ya kamata a ce an kafa doka kuma a bi wannan doka, ba don komai ba illa gudun kada mutane su zo suna ta maganganu a dangane da lamarin na masana'antar Kannywood.
A yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa wannan magana da Adam A. Zango ya yi magana ce da ya kamata a ce a duba ta, ba don komai ba illa irin maganganun da suke cikin maganar da ya yi, domin magana ce mai muhimmanci. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka bayar akan abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood da kuma irin shige-shigen da ake na banza a masana'antar ta Kannywood waɗanda ba su dace ba? Domin a yanzu haka ka san cewa akwai abubuwan da ake waɗanda ba su dace ba a masana'antar ta Kannywood, kuma sai dai kawai a gani, ba za a yi magana ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika, wacce shawara za ka bayar akan abin da kake gani ya kamata a yi a masana'antar domin gujewa irin wasu abubuwa da suke faruwa na zage-zage da mutane suke yi a kan 'yan fim ɗin? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.